Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wani gagarumin nasarori da kuma irin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka ƙara nuna mazajen daga ne su gurin da suka fara baiwa makiya kunya, inda suka kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma ƙona gawakan wasu da kuma ƙona tarin ababen hawan nasu. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf ku ji irin nasarori da jami'an suka samu a sassa daban-daban. Jin kaɗan dai bayan ƙararraki da gidan jaridu suka wallafa akan cewa an kai sojojin ƙasar ta Nijar sama da sojoji 94 da fararen hula 43, wanda kuma wannan labarin ƙanzon ƙurege ne, ba haka yake ba. Bari dai ku ji asalin yadda zancen ya faru. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙazamin faɗa ya sake ɓarkewa tsakanin sojoji da kuma 'yan tawaye a can ƙasar ta Congo. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na ci gaba da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu. A arewacin ƙasa, a cikin jihar Agadas, a cikin tsarin su na kariyar jiha da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, yaƙi da ta'addanci da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda, Ita Major Tactic ta Operation Garkuwa ta ƙaddamar da wani samame wanda aka ma suna Mulahaka. Wannan aikin an yi shi ne domin sa ido da kuma kula tsawon iyakar ƙasar mu da ƙasar Mali. Wannan tsarin da aka yi an samu nasarori da dama a kansa, musamman biyo bayan irin goyon bayan da aka samu ta hanyar jirage. Ranar 9 ga watan Disamba, wannan aiki da jami'an tsaro suke nan suna yi, sun gano wani wuri inda ake tono da karfen zinari a gargajiyance akan iyaka ƙasar Mali da kuma Algeria. A yayin gudanar da ayyukansu, waɗansu 'yan ta'adda guda biyu sun buɗe ma jami'an tsaro wuta, wanda take yanke jami'an tsaro suka mai da martani, inda suka kashe wannan 'yan ta'addan guda biyu. Aka samu kayayyakin da ake amfani da su na yaƙi. Haka zalika kayan sun hada da motoci guda huɗu samfarin Toyota pickup da waɗansu makamai daban-daban. Akwai bindiga biyu wacce ake kira mitrailleuse, akwai kuma bindiga guda biyu wadda ita ma samfurin Fusil mitrailleuse. Akwai wasu bindigogi guda tara samfurin AK 47 da kuma bindigogi guda biyu na farauta. An samu chargeur guda 50 wanda ke ɗauke da harsassai da kuma na'urorin sadarwa. A cikinsu akwai salula guda biyar wacce ake kira Motorola. Akwai na'urori guda biyu na sadarwa samfurin Starlink. Sa'annan an samu harsassai guda 5,000 da waɗansu kayayyaki daban wanda ake gudanar da aikin ta'addanci da su. Wannan dai samame ya ba jami'an tsaro gudanar da ayyukansu na wargaje dukkanin wani tsari na 'yan ta'adda akan wannan iyakokin. A yayin gudanar da waɗannan ayyukan, wani kwanton ɓauna da aka yi akan babban hanyar nan wacce a nan ne 'yan ta'adda da kuma masu tsaron da ke bi domin gudanar da ayyukansu. Jami'an tsaro sun gama wata mota samfurin Toyota pickup wacce a cikinta akwai mutum guda biyar. An samu kuma tabar wiwi kusan birgi 18. Duk waɗannan kayayyakin da aka kama da kuma waɗannan mutanen an damƙa su ne ga hukumomi domin doka ta yi aikinta. A cikin tsarin nan na Operation Niyya wacce ke gudanar da ayyukanta na zaman lafiya da kwanciyar hankali a dama ga kogin Isa, yankin nan na Fetal Kole, inda waɗansu 'yan ta'adda suka kai harin ta'addanci ranar Talata 10 ga watan Disamban 2024, inda 'yan ta'addan suka zo su da dama, da zuwansu suka buɗe wuta ga jami'an tsaro domin su samu madakata ta jami'an tsaro. Mazajen fama ba su wata wata ba, take yanke suka mai da martani, ga kuma ban hannun jami'an tsaro ƙwararru da suka zo da kuma kayayyakin aiki na jiragen sama na ƙasashe AES, wanda ya sa jami'an tsaro suka fatattaki waɗannan 'yan ta'adda, suka kashe 'yan ta'adda da dama, suka kuma karɓi kayayyakin aikin nasu. A ɓangaren 'yan ta'adda an kashe ɗan ta'adda guda 26, sannan kuma an lalata babur guda takwas, an kuma samu mota samfarin Toyota ɗauke da kayan aiki da kuma bindiga nan samfurin mitrailleuse wadda take yanke aka kona ta da kayan da take ɗauke. A ɓangaren jami'an tsaro mun yi rashin jami'an tsaro guda 10 wanda suka faɗi a hilin daga, sannan kuma akwai guda bakwai wanda suka jikkata. Da sunan wannan ƙasar tamu ta Nijar, da sunan hukumomi na koli, suke isar da ta'aziyarsu ga iyalan mazajen da suka faɗi a hilin daga, wanda sun faɗi ne a hilin daga domin kare martabar wannan ƙasar tamu ta Nijar. Hal gobe hal jibi ba za a manta da waɗannan jami'an tsaro ba. Sannan kuma suna fatan Ubangiji Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi, wanda suka jikkata ya koro musu da manzon sauƙi. Hukumomi na ƙasar mu Nijar na isar da jinjina da yabo ga jami'an tsaro wanda ba su taɓa ƙasa a gwiwa ba ɓangaren kare martabar wannan ƙasar tamu ta Nijar. Kullum shirye suke.
Domin su kare martabar wannan ƙasar, su kawo ƙarshen ta'addanci da ma 'yan ta'adda, domin ƙasar Nijar ta tabbata ƙasa mai cikakken 'yancin kai. A ci gaba da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar, rundunar ta jami'an tsaro tana ci gaba da gudanar da ayyukanta na yaye dukkan wani ɗan ta'adda ko kuma ta'addanci a cikin wannan yankin domin kariyar al'umma da kuma ƙaddarorinsu. Hal ila yau dai, runduna da ke gudanar da ayyukan wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a makon da ya gabata ta gano waɗansu da ke gudanar da ayyukan kaima 'yan ta'adda kayan masurufi a yankin Sayi. Runduna ta sojoji wanda ke kula da sha'anin gandun daji, a cikin ayyukansu na sa ido da kuma bincike, sun kama wani kwale-kwale ɗauke da waɗansu kayayyaki da kuma kayan abinci ga 'yan ta'adda. Kayan dai an samu kusan karton 64,000 wanda ba komi cikin sai magunguna. An samu kusan litar 350 na isansi, injin ko kuma motar guda biyar na kwale-kwale. An samu ton 2.5 na cimaka. Rundunar da ke gudanar da aikinta a yankin Makalondi, a yayin wani sintiri ta gano wata mota samfurin Hiace ta ɗauki hanya zuwa Fambul da ke cikin ƙasar Burkina Faso. Wannan motar tana ɗauke da waɗansu kayayyakin dama wanda su ne ake haɗawa domin a haɗa nakiya. Jami'an tsaro sun kama wani ɗan ta'adda a yankin Dargwal wanda ke gudanar da ayyukansa, yana tariyar al'umma kuma yana aikin ta'addanci akan al'umma, tare da waɗansu da ke kama mishi a yayin da ke gudanar da wannan aikinsa na ta'addanci. Yana gudanar da aikin ta'addanci ne a yankin Banjo, Bubene da Sefa Tonde, wanda an samu labarin shi ga mutane da dama. Haka zalika jami'an tsaro suna neman wannan dan ta'addan dab da samun labarin shi, wanda kuma Allah cikin ikonsa sun kama shi. An kuma kama shi da kuɗi miliyan 1 da shika 424 da dala 120 sefa. An samu karfen nan na zinc, ma'ana azurfa, bar guda biyar da waɗansu ƙaddarori da dama. Wannan aikin da jami'an tsaro ke yi ke nuni da cewa babu ƙasa a gwiwa a game da ayyukan wanzar da zaman lafiya ga jami'an tsaro. Burin shine su kare al'umma da ƙaddarorinsu da kuma kawo ƙarshen dukkan wani gungu na 'yan ta'adda. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, hukumomi na koli na sanar da ku cewa ku kiyaye da dukkan wasu labarai da kuke ji akan réseaux sociaux, yanar gizo, shahin sada zumunta, Twitter da sauransu, musamman karece-karece da ke yawo ta hanyar waɗannan ababen, inda aka ce an yi wani gumurzu a yankin tsakanin jami'an tsaro da waɗansu 'yan ta'adda, inda 'yan ta'adda suka halaka jami'an tsaro 43 makon da ya gabata. Har ila yau a wannan makon sun ce 'yan ta'adda sun halaka jami'an tsaro guda 61 haɗi da wasu farin kaya. Wannan bayanan da kuke ji babu kamshin gaskiya a cikinsu, magana ce ta ƙarya, tsari ne na waɗansu mutane domin su cimma gurinsu na durƙusar da wannan ƙasar tamu ta Nijar. Ƙarara suke hitowa domin su shirya ƙarya, domin ba wata hanya wadda suke ganin za su iya cimma nasara ta ƙarya lagon jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar da ke gumurzu domin ƙasar Nijar samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wajibin su ne su yi amfani da wannan karece-karecen ta hanyar réseaux sociaux. To a kiyaye, ƙasar Nijar, 'yan ƙasa sun zama tsintsiya madarmin ki ɗaya, za su tunkari dukkan wani ƙalubale wanda zai tada zamna a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin sanarwa a hukumance daga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Irin gagarumin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu da kuma adadin sojojin da aka kashe. Kuma kazalika dai gwamnatin Nijar ɗin bata yarda da a ci gaba da watsa labaran ƙanzon kurege ba, duk da ta dakatar da BBC na tsawon watanni 3. Amma kuma gidan jaridar BBC sun ce cewa babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da wallafa labarai akan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba tare da tsoro ko kuma fargaba ko kuma daɗaɗawa wani ba. Sai dai har yanzu dai an zuba ido a jishin gwamnatin Nijar ɗin za ta ƙara yin martani ne ko kuma yunƙurin ɗaukar wani sabon mataki, duk da ta bayyana kan cewa ta dakatar da gidan jaridar BBC na tsawon watanni 3, amma kuma BBC ta bayyana kan cewa tabbas ba za ta dakata ba, za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta na yau da kullum kamar yadda ta saba. A kuma zalika dai in muka leƙa can ƙasar ta Congo, inda ana zafafa faɗa tsakanin dakarun Congo da na 'yan tawayen ƙasar. Zafafan wannan faɗan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Congo Felix Tshisekedi da na Rwanda Paul Kagame za su gana a yau Lahadi a 15 ga watan Disamban shekara ta 2024 a ƙasar Angola, wanda ke shiga tsakanin a rikicin. Rundunar sojin ƙasar Congo ta bayyana cewa faɗan da ake gwabzawa tsakanin sojojin ƙasar da na ƙungiyar 'yan tawayen M23 ya yi kamari a gabashin ƙasar ta Congo a cikin 'yan kwanakin nan, gabanin tattaunawar zaman lafiya da ake sa ran za a yi a yau Lahadi.
A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a, rundunar sojin Congo ta zargi 'yan tawaye na M23 da kashe fararen hula 12 a farkon makon nan a ƙauyukan yankin Lubero da ke lardin North Kivu a gabashin ƙasar ta Congo. Wani mai magana da yawun ƙungiyar ta 'yan tawayen ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa ƙungiyar ta musanta zargin, yana mai bayyana zargin a matsayin farfaganda da gwamnatin Congo. Ƙungiyar 'yan tawayen na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kimanin 1,100 da ke fafutukar neman mafaka a gabashin Congo mai arzikin ma'adanai da ke kan iyaka da ƙasar Rwanda. A wani rikicin da ya haifar da ɗaya daga cikin manyan matsalolin jin kai a duniya, sama da mutane miliyan 7 ne suka rasa matsugunansu. Ƙasar Congo da Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi Rwanda da marawa ƙungiyar 'yan tawayen baya. Rwanda ta musanta wannan ikirarin, amma a watan Fabrairu ta amince cewa tana da sojoji da tsarin makamai a gabashin Congo don kiyaye tsaronta. Zafafan wannan faɗan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Congo Felix Tshisekedi da na Rwanda Paul Kagame za su gana a yau Lahadi a ƙasar Angola, wadda ke shiga tsakanin rikicin. Wannan ce ganawarsu ta farko a hukumance tun a shekarar bara, tunda kuma wannan rikici na 'yan tawayen ya ci gaba da ƙara zafafa, inda dubbannin al'umma dai ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakinsu da kuma fatan ganin an samu daidaituwa domin a daina kashe mutanen da ba su ba su gani ba, don fa tabbas kashe mutanen da babu ruwansu hakan ba ƙaramin tada hankulan al'umma yake ba da kuma tada hankulan ƙasashen duniya. Haka kuma zalika dai in muka leƙa can ƙasar ta Kamaru, inda Kamaru ta zamo ƙasar farko da ta fara sayan man Dangote daga ƙetaren ƙasar ta Najeriya. Tan 600,000 na tataccen fetur ɗin da matatar ta fara fitarwa ƙetare zai isa kamfanin Neptune Oil, ɗaya daga cikin manyan dillalan albarkatun man fetur a yankin tsakiyar Afirka. Jamhuriyar Kamaru ta zama ƙasar ƙetare ta farko da ta sayi man fetur daga matatar Dangote. Tan 600,000 na tataccen man fetur ɗin matatar ta fara fitarwa ƙetare zai isa ga kamfanin Neptune, ɗaya daga cikin manyan dillalan albarkatun man fetur ta yankin tsakiyar Afirka. Kamfanin ya bayyana cewa yana aiki tare da matatar domin kafa sahihan tsarin rarraba man da zai daidaita farashi da damammaki a ilahirin yankin. Aliko Dangote na da shirin fitar da kaso 56 cikin 100 na man da yake tacewa zuwa ƙetare, duk da cewa wahalar samun ɗanyen man na barazanar durƙusar da ayyukan matatar tasa. Matatar da ka iya tace ganga 650,000 a kowace rana ta fara sayar da fetur ɗin da take cewa a cikin Najeriya a watan Satumba da ya gabata, inda kamfanin man Najeriya NNPC ya kasance mai saye ɗaya tilo. Har yanzu dai 'yan Najeriya dai suna ci gaba ne da kuka da kuma tofa albarkacin bakin su akan halin kunci da suke ciki, musamman ma dai irin yadda farashin man fetur har yanzu dai ya gaza saukowa, da kuma irin yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da sayan man fetur sama da naira 1,000 har da 'yan ɗori a wasu gidajen mai, wanda kuma a baya kafin APC su karɓi ragamar mulkin ƙasar ana sayar da man fetur ɗin ne akan naira 87 kacal, naira 87 bai ma kai naira 100 ba. Amma lokacin da APC suka karɓi mulkin ƙasar a lokacin mulkin Buhari, sai da man ma ya haura har naira 400, daga bisani kuma ya ƙara dawowa ya koma 165, inda ya ɗiba tsawon shekaru a wannan mataki bai kai 200 ba, a matsayin naira 165 ana sai da man fetur ɗin. Sai kuma lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya ƙara karɓa duk da a cikin jam'iyyar ta APC, man ya ƙara tashi daga 165 inda ya koma naira 600, wanda kuma a halin da ake ciki da yanzu ana sayar da man ne a matsayin naira 1,000 da naira 100, wasu gidajen man ma 1,150, wasu garuruwan ma 1,200, ya danganci yanayin nisan gari da kuma irin yanayin gari. Wanda 'yan ƙasa da dama suke ci gaba da ƙara kuka akan irin yadda farashin man fetur ɗin ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi. Sai dai kuma na ta ɓangaren gwamnatin jam'iyyar APC da ke mulki a ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa tabbas 'yan Najeriya a cikin wannan sabuwar shekara da za mu shiga na shekara ta 2025, tabbas 'yan ƙasa za su gagarumin nuna farin cikin su da kuma jin daɗi game da alfahari da irin yadda gwamnatin APC ke mulki. Bola Tinubu dai ya bayyana kan cewa akwai tsare-tsare da dama da suka tsaro a cikin ƙasar wanda zai taimaka wa 'yan ƙasa gurin haɓaka tattalin arzikin ƙasa, kuma wanda hakan zai bai wasu ƙasashe damar shigowa cikin ƙasar ta Najeriya domin dai ci gaba da zuba hannun jari. Sai dai kuma nasu ɓangaren al'ummar ƙasar ta Najeriya, musamman ma talakawan ƙasar ta Najeriya, Irin yadda suke bayyana kan cewa su fa ba sa buƙatar wani ci gaba, su ma fi so a mai da su baya lokacin da PDP take mulki, lokacin da Goodluck Jonathan yake mulki a ƙasar. Gwara ma a mai da su wannan lokacin, maganan ci gaba duk a ba su aka. Gwara farashin man fetur ya koma ko lokacin Muhammadu Buhari ne akan farashi naira 200 da wani abu ko kuma 165, da farashin buhun shinkafa ya koma 40,000 da wani abun da dai sauran abubuwa da dama. Domin fa yanzu farashin shinkafa a Najeriya ya haura naira 80,000. Banda farashin buhun siga da buhun fulawa, inda komai da yake ci gaba da ƙara tashin goron zabi da kuma taɓarɓarewa, inda 'yan ƙasan har yanzu da ke ci gaba da ƙara kuka da kuma ƙara miƙa lamuransu ga Sarki Subhanahu Wata'ala domin Allah ya kawo ɗauki irin wannan hali da ake ciki.